Zanga-zanga kuma da alama wannan tawagar taku tana cikin masu tsafta. Me za ka ce dangane da nasarorin da kuke samu?
So alhamdulillah, mun gode Allah, duba da irin yadda muka shirya zanga-zangar lumana, zanga-zanga mai tsafta wanda muka yi wa al'umma gargaɗin cewa ko reza ka fito da ita ko allura, ba za ka bi mu a cikin wannan tafiyar ba. Kuma mun fito, al'umma da yawa suna kallon tafiyar mu, suna yaba mana, sun ce da kowa ma zai irin tamu, ko kwana 10 ma ba za a kai ba sai an biya mana bukatun mu.
To ku menene bukatun naku a gurin gwamnati?
Muna sa rai da bukatun namu a gurin gwamnati suna da yawa, duba da yanayin tarrabewar ƙasa, babu tsaro, babu wuta, ba ilimi, harkar lafiya ta lalace, ga abinci ya yi tsada, ga ana kashe-kashen mutane, abin ya yi wa al'umma yawa, sai rasa wanda za su ɗauka. Da haka muna buƙatar a gyara. The end bad government in Nigeria, a kawo zaluncin shugabanni ko ya zamto ya zama ƙarshe. Mutane, al'umma sun gaji. Kawai duk abin da mutum ya yi, a yi hukunci na adalci, ba ɗan sarki ba ɗan gwamna.